Ministar Jama'a, Ayyukan Jin Ƙai da Haɗin Kan Ƙasa ta Nijar, Farfesa Sadiku Ramatu Jarmakwai Saini, ta gabatar da saƙo a ranar yau Juma'a 10 ga watan Yulin 2026 domin bikin Ranar Yawan Jama'a ta Duniya (GNP). Taken bikin na wannan shekara shi ne "Cika Buri da Mafarkin Matasa a Yau da kuma Nan Gaba Ma." Sai Ministar Ilimi ita ma a yau ta gana da daraktocin ilimi na jihohi. Ministar Ilimi ta fara shirye-shiryen sabuwar shekarar karatu tare da daraktocin jihohi a Nijar. Labaran da za mu kawo muku kenan a yanzu. Ministar Jama'a ta yi kira a ba matasa kulawa ta musamman. Ministar Jama'a, Ayyukan Jin Ƙai da Haɗin Kan Ƙasa ta Nijar, Farfesa Sadiku Ramatu Jarmakwai Saini, ta gabatar da saƙo a yau ranar Juma'a 10 ga watan Yulin 2026 domin bikin Ranar Yawan Jama'a ta Duniya (GNP). Taken bikin na wannan shekara shi ne "Cika Buri da Mafarkin Matasa a Yau da kuma Nan Gaba." A cikin saƙonta, ministar ta bayyana cewa wannan rana tana ba da dama a tattauna yadda yawan jama'a ke da alaƙa da ci gaban ƙasa. Ta ce matasa su ne mafi rinjaye a cikin al'ummar Nijar, kuma wannan babbar dama ce ga ci gaban tattalin arziki idan aka ba su ilimi mai kyau, lafiya da kuma ayyukan yi. Ministar ta ƙara da cewa kowane matashi yana mafarkin rayuwa cikin ƙoshin lafiya, samun ilimi da horo, yin aiki, kafa iyali cikin mutunci da kuma bayar da gudummawa wajen ci gaban al'ummarsa da kuma ƙasarsa. Ta bayyana cewa daga cikin mutane miliyan 27.5 na Nijar, kashi 68.9 suna 'yan ƙasa da shekaru 25 ne, kashi 84 kuma cikin ɗari daga cikinsu suna zaune a yankunan karkara. Ta jaddada cewa matasa su ne makomar ƙasa kuma dole ne a kula da buƙatunsu da burinsu. Ministar ta kuma ce ƙarƙashin jagorancin Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Lamine Zeine, kundin sake gina ƙasa Charte de la Refondation ya ba matasa muhimmanci na musamman domin taimaka musu su cimma burinsu tare da nisantar su daga duk wata hanya mara kyau. Ta sake tabbatar da cewa gwamnati za ta ci gaba da tallafawa shirye-shiryen da ke tabbatar da ingantaccen ilimi ga kowa, horar da matasa sana'o'i, samar musu da damar aikin yi da dogaro da kai. A cewarta, cimma burin matasa ba aikin gwamnati kaɗai ba ne, har ma ya shafi sarakuna da shugabannin gargajiya, malaman addini, ƙungiyoyin farar hula masu zaman kansu, iyalai da al'umma baki ɗaya da kuma matasan kansu. A ƙarshe, ministar ta gode wa dukkan masu ruwa da tsaki da ke aiki tare da gwamnati domin inganta rayuwar al'ummar Nijar gaba ɗaya, musamman rayuwar matasa, bisa umarnin manyan shugabannin ƙasa. Sai kuma bayani kan taron ministocin ilimi. Ministar Ilimi ta ƙasa, Yaƙi da Jahilci da Bunƙasa Harsuna, Darakta Elizabeth Sherif, ta gudanar da taro bidiyo conference tare da daraktocin ilimi na jihohin Nijar. An gudanar da wannan taro ne domin duba muhimman batutuwa da za su taimaka wajen shirya ma sabuwar shekara ta karatu da kuma bibiyar ayyukan ilimi da ake gudanarwa a halin yanzu. Daga cikin batutuwan da aka tattauna akwai shirye-shiryen jarrabawar shiga kwalejin da manyan makarantun kimiyya da kuma buɗawa da gudanar da sabbin kwalejin kimiyya da aka kafa a Zinder da Tawa. Matsayin ɗaliban aji shida CZM da suka samu damar wucewa zuwa mataki na gaba, halin da 'yan takarar jarrabawa da gasa daban-daban suke ciki, matsalolin gaggawa da aka samu a wasu jihohi da hanyoyin magance su domin tabbatar da ci gaba da ayyukan ilimi cikin nasara a faɗin ƙasar. A yayin taron, Ministar ta yaba da ƙoƙarin daraktocin ilimi na jihohi wajen shirya da gudanar da jarrabawar ta ƙasa, inda ta ce an gudanar da su cikin yanayi mai kyau da tsari.